Da jaridar Ghanaian Times za mu so sharhin jaridun na yau, kuma babban labarin ta yau shine MTN Ghana ta bayar da gudunmawar sidin miliyan 5 ga gidauniyar ƙasa ta COVID-19. Jaridar ta ce MTN Ghana ta bayar da cekin kuɗi sidin miliyan 5 ga gidauniyar ƙasa ta cutar COVID-19. Manyan jami'ar kamfanin ta sadarwa sun ka bayar da kuɗin ga sakatariyatin gidauniyar da ke a Jubilee House a ranar Juma'a da ta shige. Da take amsar kuɗin, maga kujerar hukumar ta amintattu Justice Sophia Akuffo mai ritaya ta bayyana gamsuwa ga manajojin MTN dangane da wannan alhairi. Sa'an nan ta ce gudunmawar ta iso akan lokaci da gabaki ɗaya taimako ya daina zuwa ga gidauniyar. Ita kuwa jaridar Daily Graphic wannan labarin ta ruwaito: babban inspector 'yan sandan ƙasar Ghana ya bi ya kamo wani matukin V8 akan hanyar Kumasi zuwa Accra saboda yana tukin ganganci. Jaridar ta ce babban inspector 'yan sandan ƙasar Ghana Dr. George Akuffo Dampare ranar Lahadi da ta shige ya kame wani matukin mota akan babban hanyar Kumasi zuwa Accra saboda zargar da yake masa na tukin ganganci da ke jefa rayukan sauran masu amfani da hanyar cikin haɗari. Da aka gane cewar sunansa Danso Gilbert Chinibuwa, shekarunsa 29, yana tare da wani fasinja ɗaya a cikin motan. Wasu kafofin 'yan sanda da suka tabbatar da kamun sun nuna cewar babban inspector 'yan sanda ya kama matukin ne saboda yana tukin ganganci da misalin ƙarfe 12:30 a ranar Lahadi 28 ga watan Nuwamban shekara ta 2021. Gyara a ilimin aikin shari'a: Akufo Addo ya baiwa majalisar shari'ar cikakken iko. Jaridar da Herald ta ruwaito wannan labarin kuma ta ce shugaba Nana Dankwa Akufo Addo ga dukkan alamu ya sassauto akan matsayinsa dangane da ilimin shari'a nan ƙasar Ghana, yadda za a samu karan mutane da ke da sha'awan koyon sana'a shari'a damar haka. Sai dai ya naci akan majalisar na shari'ar gabaki ɗaya ciki da cikakken iko. Ya zuwa wannan lokaci ya kira Attorney General da ta hanzarta shawartawa akan ƙudurin doka na sana'ar ta shari'a wadda za su gabatar gaban majalisar ministoci da kuma majalisar dokoki ba da jimawa ba. Sai jaridar The Chronicle wadda ta ruwaito wannan labarin: kakakin majalisa Bagbin ya kuskure. Jaridar ta ce mambobin jam'iyyar New Patriotic Party a majalisar dokoki waɗanda su ne masu rinjaye saboda alakarsu da wani mamba mai zaman kansa sun zargi kakakin majalisar dokoki Alban SK Bagbin da kuskurewa a ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamban shekara ta 2021. Wannan matsayi ya biyo ra'ayin gidan ne na sa kafa su haure jawabin kasafin kuɗi shekara ta 2022 na gwamnati da ministan kuɗi Ken Ofori-Atta ya gabatar. Da wannan muka iso ƙarshen sharhin jaridun na yau. Redwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To sai kuma kaɗan daga cikin ɗimbin ra'ayoyi da ku masu saurare kuke aiko mana ta wayar tarho.
Mai magana Hamidu Kadan Labu daga nan Kadan Labu a jihar ta Jamhuriyar Nijar. Fata na Allah ya kawo mana zaman lafiya ta kawo mu ta Najeriya. Ya kawo mana kwanciyar ta ƙasar mu Nijar da Najeriya. Amin.
Assalamu alaikum sashen Hausa na Muryar Amerika, suna na Hali ba ko ba. Wato shugabanni su sani wallahi akwai nauyin da Allah ya dora musu kuma Allah zai tambaye su. A ce an yi haɗari a cikin gada ta Jega ya wuri road, mutum yana asibiti kwana 2, a ce wai dan bai da kuɗi ba taɓa shi ba. Gwamnati ta ba da magani wanda za a kula da talakawanta domin kayan su na dukiyar su na. In ba haka ba wala mai haƙƙi Allah zai tambaye shi lahira.
Assalamu alaikum sashen Hausa BOA America. Mai magana Abubakar Muhammadu Illela Amarawa. Lalle an taushe mana layuka waɗanda ba mu amfani da su ko da yankin na da sun zo garuruwan, amma mafi yawanci yanzu duk ƙauyukan da ɗaukan Illela da yankin nata nan na zuwa suna sarin mutane suna kan son kani. Ba ku da layin da za ku kira balle a kai muku ɗauki.